Okay, yayi fa. Me yasa ba ke son ki dinga waƙa? Kina da murya.
Gaskiya dai.
Na gode, mai gida.
Ba komai. Mu ji yadda zaka yi nan.
Mene haka ne? Ya zaki haka ne? Kin tarwatsa abota.
Yayi. Bari mu recording, kar ku damu. Zan shiga yanzu zan ɗauka muku. In ya so sai ku ɗora ba damu.
Shikenan, godiya muke.
Ni kuma zan muku zargi.
Sai da godiya muke. Kina da murya sosai.
Ko?
Wallahi da gaske.
Ya mene haka ne? Ya zaki haka ne? Kin ɓata abota, kin tarwatsa zumunta ta abokan juna. Kin saka su a ciki, mene kike nufi? Kuma mene aka yi miki? Kika saka su a ciki zuciya kin karya, kin sa sun bar hanya zarge. Kin rikirkitar da su, kin makantar da su, juyo ki duba, waigo ki duba, ba su ji gani kanki haka suke, kuma alkawar naki sun riƙe, sirrinki duka kuma sun rufe, muryar ki sa su zuma take. Amma kin sa su a zarge, kuma ke san ba kya waige. Zarge mugun ƙulli, zarge mugun ƙulli, zarge, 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 zarge mugun ƙulli, zarge, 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 zarge. Duba zuciyar masoya sai tasa a hanya. Karki bar su cikin kuka, rai karki sa yayi kuna. Oh, oh, zarge, oh, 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 zarge, oh, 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 zarge. This is Umar Yuki.
Wannan ya yi kyau.
Masu kallon mu, kar dai ku manta kuna tare da mu ne a cikin wannan shahararren shiri namu mai farin jini tare da shahararren mawaƙin nan, wato Habib Suleiman. Mana Habib Suleiman, na dawo gare ka. Za mu iya cewa
Anti Farida! Anti Farida! Zo, ana hira da mutumin ki.
Wannan kira. Kai kai kai. Ya da kika kira ni.
Ni kaina waye gari ne na ji ina yin ta. Ba na mantawa tun na ƙarami waƙa da zan iya tuna ita na fara yi.
Ce ne fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda na fara waƙa ta salati ne ma.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Allahumma salli ala ya Rasulullah, Allahumma salli ala ya Nabiyullah, Urwatul wusaqa siratallahi siratal mustaqim Muhammad ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan ita ce waƙa ta farko da na fara yi tun ina makaranta gaskiya.
To masha Allah, na'am. Masha Allah. To muna godiya. To idan misali mutane suna son su same ka, wataƙila akwai wasu ayyuka da za su baka, ta wace kafa ya kamata su bibiye ka?
To baya da ofis ɗina da sauran shafuka na, ina ganin hanya mafi sauƙi ita ce hanyar lambar waya.
To.
Ita ce hanya mafi sauƙi da za a sadu da ni gaskiya.
To ai mafi yawancin lokuta masu kallon mu suna ta korafin cewar idan kuka ba da lambar wayan ma ba mata ku kuke bayarwa ba, don haka idan kuka bayar suka buga sai su ji wani ne ko wata za su ɗauka ba ku ba. Shin kana ganin wannan korafi ko bai karɓi daga ɓangaren ka ba?
To gaskiya ni dai ba haka nake ba.
To.
Ni lamba ta na bayar ni ne gaskiya, saboda masoyana su suke kira na. Wa ya kamata ya ba masoyina amsa? Ni ne na fi dacewa da in ba shi amsa. Da haka kai tsaye ni na ba da lamba da bakina, to gaskiya lamba ta ce.
Haka ne. To masha Allah.
Eh, ƙwarai kuwa.
To masu kallon mu suna tare da kai, za mu iya jin lambar nan kafin kuma mu karkare shirin.
To lamba ta za a iya kira na a
Tsaya in ji ɗauko abu na ci za ka
080, ko kuma in ce idan ba daga kusa ba ne, idan misali daga ƙasashen ƙetare ne, za a iya sa alamar tarawa 234, sai a sa 8, sai 096 822711.
Na'am. Masha Allah. To kusan za mu iya cewa lokacin namu ya kawo ƙarshe. Wani saƙo ne kake da shi musamman ga masu kallon wannan tasha tamu ta Altaharif da kuma masoyanka na duniya baki ɗaya?
To a gurguje tun da lokaci ya ƙure, zan ce masoyana, ina son ku masoyana. Shine saƙona da ku na ƙarshe.
To masha Allah.
Kuma muna son ka.
Zarge mugun kulli ne zarge.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Najatu, wai menene yake faruwa ne ni haka ni? A'a, Allah ka kawo mana ɗauki ni yan nan. Kai, la ilaha illallah.
Kurmin zarge ba sauƙi sai
Kai, Najatu.
za a gano ba.
Koma, koma ni kake maka kusa da ni. Ba na so in ganki a kusa da ni yanzu wallahi Najatu.
Yanayi mai sanya tsaki ya sa wasu sai raki cikumar dace ta rayuwa mai sanya mutum hajijiya, rikici mai sanya ɗimuwa mai
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lillahi wa inna ilaihi.
Ina?
sanya mutum damuwa lalle.
Ina waye mutu?
Ba komai, ba abin da ya faru.
Amma kuma ina na ga kuna kuka?
Ba kuka muke ba Saude, ba abin da ya faru. Ba kuka muke yi ba.
Ta ya za a kwance sarƙaƙiya? Kurmin zarge ba
Amma ina ita me ya same ta wajen na ga tana
Na ce miki ba kuka muke ba, ba kuka take ba.
za a gano bakin zaren nan mai sarƙa.
Kin ga kuka ba kuka take yi ba. Ba abin da ya same ta, ya aka yi menene?
Yanayi mai sanya tsaki ya sa wasu sai raki cikumar
Ina dama ruwan ne na zo in ɗebo muku.
Na gode. Allah ya saka da alheri dan Allah je ki.
ɗaci ta rayuwa mai sanya mutum hajijiya, rikici
Na gode, na gode. Ba sai kin ɗebo ba.
Na ce to ita me ya same ta ne da
mai sanya ɗimuwa mai sanya mutum damuwa.
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan yarinya me kike so ki sani a gidan nan ne ni? Sai ka ce wata uwar mu kin samu a gaba.
Nunin wahainiya zarge
Amma dai na ce miki ba komai.
mugun kulli zarge
Ke wai uwar mu ce ke da sai kin san abin da muke ciki da ni a gidan nan?
zarge mugun kulli zarge zarge mugun kulli
Ha, yau wata irin munafunci ne da gulma haka.
zarge mugun kulli.
Na ce ki san ba za ki. Gani ko?
Hasbunallahu. Fatima, me haka? Hakika ruwa baya tsami banza. Fatima, ta yaya za ki dawo wannan ɗabi'ar da kika bari tsawon shekara da shekaru? Yanzu ba ki tsoron Umma ta dawo ta ganki a wannan yanayin da kike ciki?
Sanin kanki ne daidai na saƙon ɗaya ba na so a yi min magana aure. Wannan abin da kike gani ita ce maganin duk wata damuwa ta. Kuma ita ce take ɗebe min kewa.
Na samu nutsuwa a cikin ƙwaƙwalwata.
Ikon Allah.
Bari na haɗa mana flavor mai kyau mu sha, za ki gane abin da nake nufi.
Ba zan sha ba. Ko wancan maganin da kika ban na sha bai min aiki ba. Sai dai illa ƙara samun damuwan da ya yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Naja'atu, wai menene yake faruwa ne ni haka ne? A'a, Allah ka kawo ne ɗauki ni nan. Kai, la ilaha illallah. Kai, Naja'atu. Ha! Koma, koma ni kake matso kusa da ni. Ba na so in ganki a kusa da ni yanzu wallahi Naja'atu.
Zarge, zarge, zarge mugun kulli ne zarge. Zarge.
Me haka? Eh? Haba Fatima. Fatima, ko ni daban da ilimi kamar ki, ba na yin abin da kike yi. Wannan abin da kike yi ba shi zai magance miki damuwar da kike ciki ba. Illa ma ya ƙara cutar da ki.
Firdausu, yaushe kika raina ni haka har kina challenging ɗina haka?
Ni da ke muna da makamancin matsalar da ta sa mu cikin damuwa. Kamata ya mu nemi wata hanya wacce za ta warware mana zargen da ya dabaibaye mana zuciyoyinmu, ba wai mu sake jefa kanmu a cikin matsala ba. Ki bari mana. Wannan abin da kike yi ba shi ba ne maganin damuwar da take damun ki. Illa ma ya ƙara cutar da rayuwarki. Kin ga ma shi ke kira. In ji in shigo da shi ko za ki fita? In zan shigo da shi.
Ya sa wasu su yi raki, cikumurɗa ce ta rayuwa mai sanya mutum hajijiya. Rikici mai sanya ɗimuwa, mai sanya mutum a damuwa. Lallai babban al'amari ne gane launin wahainiya.
Ni da yanzu a rayuwata a gidan nan. Allah Naja'atu da ki ai samu dan da kan kuka a gidan nan gara in kashe ki. Yanzu Naja'atu ina gida a zaune a ce in kika fita biye biye kike yi Naja'atu.
Sauƙi zai zo shi da amma sai an yi haƙuri sannan Da juriya.
Ya aka yi?
Dama hijabin Naja'atu ne ɗazu na manta ban kawo mata ba, shine yanzu na kawo mata.
Hijabi kika kawo?
Naja'atu ya ake?
Lafiya.
Uzuri wannan sai mai shi, rashin yarda kan sa wauta, komai kan so jigo ne, mai so bai san mai keta, amma in so ya kai so, ai matin har kamanta. Ilimi wannan jari ne, ƙarya wata ran a ƙure ta. Lallai so dangin dace kan sa wasu har sai ƙwace, yardar so imani ce, mai kai ne ke bambance. Mugun kulli ne zarge Bai iya kuncewa.
Daga kotu.
Dole Allah. Wace ce ki ne wai?
Ban gane ba. Menene yake faruwa? Ka san ta ne? To kamar bayani mana. Kamar bayani, me yake faruwa?